Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, ‘'yan uwana Hausawa. Ga mu nan a Tunisia, wani tamfatsetsen gini da ake ginawa. Ku duba wannan bawan Allah, dan Allah dan Annabi, a inda abin da yake yi. Ku duba kasada, kasada. Ku duba inda yake fa, hawa wajen 40 ne nan. Ku duba ku gani. Ku duba. Gashi nan. Subhanallahi. Ku duba, in aka hasko muku ƙasan za ku gani. Ciccirewa yake cin kuma da haka har sai ya cire wannan abun, bari ku gani. Duk wannan aikin da aka yi shi, duk wannan aikin da haka aka yi su. Duba. Ƙarshe dai ya ɗaure da jikinsa ne da wata igiya mai ƙarfi. Yawwa, a jikin wannan ƙarfen da kuka ga ya riƙe. To shi ne yake ciccire waɗannan, wannan kamar me zan ce ne, wannan katakwayen da ya saka, aka sassaka na yin ginin. To zai ciccire su a hankali a hankali. In ya gama kuma sai ya bibbiyo igiyar. Kun gani a baya, a ɗaure a bayansa ko? To haka ne ake. Ɗaure kansa yake yi. Kun gani? Subhanallahi. Ni wallahi tsoro ma nake ji daga nan haka nake. Daga haka ɗin nan ma tsoro nake ji wallahi. Bari ku ga dai ƙarshe. Kun gani, shi ma yadda dabara. A hakan dai. Ai ni ne ba zan iya ba wallahi. Turawa da kasada kenan. Kai! Ɗan Najeriya ko zai iya wannan abun? Kai ya sa. Duba. Wallahi, wallahi ni da hajijiya ce za ta kama ni. Tab. Ku duba don Allah, saboda Allah. In ban da kasada me zai kai ka gurin nan? Saboda Allah fa, magana ta gaskiya. Magana ta gaskiya. To. Bari ku ga ikon Allah a nan. Bari ku ga ikon Allah a nan. Gashi nan. Kuna gani dai. Kun ga ya kusa cirewa ko? To bari ku gani. Bari ku gani, a nan ake yin ta. Nan ake yin ta. Ta taɓurza. Ta, ta, ehe. Bari ku gani, bari ku gani. Duba da Allah, saboda Allah fa. Allah dai ya kiyaye, Allah ya tsare mu. Mun gode wa Allah da ba ta nan ne hanyar cin abincinmu ba. Allah ya sauƙaƙa mana, ya ƙara sauƙaƙa mana. Amin dan Nabi sallallahu alaihi wasallam.